Ku zaɓin ku.
Murmushi yayi ya ce, "Yauwa sweetheart, don haka ki je ki kwanta kafin na dawo, kin ji?" Falak ta ce, "To, amma dai a wannan zaman da za ku yi ban da mata ko?" Dariya yayi ya ce, "Ko akwai mata ba za mu amince da hakan ba, domin babu namijin da zai so matar shi ta baro gidan shi ta fito da daddare aiki. Idan ma akwai marasa aure, kin ga iyayensu ba za su so su fito da daddare ba, shi yasa ma ba mu tsara wannan zaman da mata ba." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Yanzu kam hankalina ya gama kwanciya, don haka ka je kada a jira ka." Fawaz ya ce, "Gashi kuma ni ne shugaban taron ba?" Falak ta ce, "Allah ya dawo da kai lafiya. Idan ka ga taxi no garage na kan hanya, kada ka kalle su fa." Dariya yayi ya ce, "Kai sweetheart kishi, ni mai zan yi da waɗannan matan marasa aji, ko aure zan?" Ture shi Falak ta yi ya fita waje tana faɗin, "Bana son ji." Fita yayi yana dariya ya shige mota yana faɗin, "Da kin san inda zan je, ƙila yau a asibiti za mu kwana. Ya Allah ka rage ma Falak wannan azababben kishin, amin." Zaune Sajida take a falo, ta sha kwalliya sai zuba ƙamshi take yi. Ta rasa yadda za ta faɗa ma ummanta za ta yi baƙo don kunya take ji. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogon wayarta. Tunani take ko ta kira shi ta ji ko ya fasa zuwa, amma ba ta son ta kira shi kar yana gida, domin ta yi alƙawarin matuƙar ba lokacin ofis ba ko message ba za ta mishi ba, domin ba ta son abin da zai haddasa masa fitina da iyalinsa. Ita mace ce, ta san duk abin da zai iya kawo fitina tsakanin mata da miji, shi yasa ta ɗaukar ma kanta wannan alƙawarin. Umma ce ta fito da flask na ruwan zafi daga kicin, ajiyewa ta yi saman dining table. Tana faɗin, "Na ga alaman yanzu an daina ji da ni a gidan nan." Saurin kallon ta Sajida ta yi tana faɗin, "Umma, ke da wa kuma?" Umma ta ce, "Ni da ke mana." Tasowa Sajida ta yi tana faɗin, "Mai na yi maki kuma?" Umma ta ce, "Tunda abin ƴar ɓoye ce, ai shi kenan. Ni ma ba zan sake faɗa miki sirri na ba. Kowa ya riƙe nashi." Dariya Sajida ta sa ta rungume Umma tana faɗin, "Kai Umma, wani sirri na ɓoye miki?" Umma ta ce, "Ai ina lura da ke tun wancan satin, kawai ƙyale ki na yi, na ga iya gudun ruwanki. Gaba ɗaya kin canza, ina ganin kullum kina cikin farin ciki sosai, farin cikinki ya linka wanda kike yi a baya." Dariya Sajida ta yi ta rufe fuska tana faɗin, "Kai Umma." Murmushi ta yi ta ce, "Gaskiya na faɗa ai. Gashi kuma yanzu na ga an sha kwalliya, ban san ko ta mecece ba ce, tunda dai na ga yanzu dare ne kuma baki da wani biki." Sake rufe fuska Sajida ta yi ta ce, "Dama fa zan faɗa miki, jira nake ki fito." Zama Umma ta yi tana faɗin, "To ai gashi na fito, sai a faɗa mani." Zama Sajida ta yi tana dukar da kanta ta ce, "Dama, dama." Shiru ta yi tana murmushi. Umma ta ce, "Dama me?" Dariya Sajida ta sa ta ce, "Kai Umma, Allah fa kin gane abin da nake nufi." Dariya Umma ta sa ta ce, "Ko na gane, na fi so na ji daga bakinki." Daɗin Sajida ne ya fito daga ɗaki yana faɗin, "Mai ake tattaunawa ne haka aka bar ni a baya?" Murmushi Umma ta yi ta ce, "Ƙaraso ka taya ni tambayar Sajida mai za ta yi da wannan kwalliyar yanzu." Zama yayi yana murmushi ya ce, "A'a honey, ba na son sa ido. Duk wanda ya ga mace ta yi kwalliya da daddare ai ya san baƙo za ta yi." Saurin cusa kanta cikin ƙafafuwanta ta yi tana murmushi. Umma ta ce, "Ban so ka fasa ƙwan ba yanzu, na so ka bari mu ji daga bakinta." Wayar Sajida ce ta yi ƙara, da sauri ta duba, Fawaz ta gani, hakan ya sa ta tashi ta shige ɗaki da gudu. Dariya suka sa gaba ɗaya. Daɗi ya ce, "Sajida akwai kunya, da alama ko ma waye ne ya samu karɓuwa a wajenta." Umma ta ce, "Ni ma abin da na ce kenan, domin Sajida ba ta taɓa kula kowa ba, babu wanda ya taɓa zuwa gidan nan da sunan hira sai wannan."
Dadi ya ce idan ta dawo za mu ji ko waye, sai mu fara bincike. Kin san yanzu aure sai da bincike, domin samarin yanzu sai a hankali. Umma ta ce wannan haka yake, Allah dai ya zaɓa mata mafi alkhairi. Dadi ya ce amin. Fitowa ta yi kanta a ƙasa sai murmushi take yi. Dukawa ta yi tana faɗin, Dadi zan je na yi baƙo. Murmushi Dadi ya ce to Sajida, sai kin dawo, amma kada a daɗe. Kin ga dare ya yi. Kallon Umma ta yi ta ce Umma na tafi. Umma ta ce to sai kin dawo. A tsare mutunci kin ji? Kai ta ɗaga ta wuce. Har ta kai ƙofar Umma ta ce ni ko sunan shi ma ba a faɗa mani ba. Dariya Sajida ta yi ta ce Umma sunan shi Fawwas, kuma ma na ji ya ce a kamfanin Dadi shi ma yake aiki. Tana faɗar haka ta yi waje tana murmushi. Da sauri Dadi ya ce Fawwas? Ba dai Fawwas ɗin da na sani ba. Umma ta ce ka san shi ne? Dadi ya ce akwai wannan yaron da nake faɗa miki wanda muka yi tafiya da shi, shi ma sunan shi Fawwas, amma kuma ai ya san gidan nan. Duk da ba mu taɓa maganar Sajida da shi ba, to ko dai ba shi ba ne. Na san Sajida ta faɗa masa sunana kuma dole ya gane, amma idan shi ne tunda ya gane ɗiyata ce, na san da ya yi mani magana tun a can. Kai gaskiya ba shi ba ne, ƙila dai wani ne, kin san ba kowa na gama sani ba. Umma ta ce ko ma waye idan ta dawo za mu ji. Dadi ya ce Allah ya sa wanda nake tunani ne. Umma ta ce amin. Zaune Fawaz yake a cikin rumfar da aka tanade ta saboda hutawa saman wasu kujera, wanda mai gadi ne ya masa iso zuwa wajen don sun saba. Sosai shi ma mai gadin ya yi mamakin ganin Fawwas da daddare, tunda ya san bai taɓa zuwa da daddare ba. Sai kuma ya ce ƙila Alhaji ne yake son ganin shi. Shi ma Fawwas mamaki yake yi yadda aka yi Sajida ta yi masa kwatancen gidan Yallaɓai. To ko dai ɗiyarsa ce? Kai, amma lokacin da na faɗa mata inda nake aiki, ai da ta faɗa mani mahaifinta ne mai riƙe da kamfanin. Ko dai riƙonta ake yi. Fitowar Sajida ce ta katse mishi zancen zucin da yake yi. Da ido ya bi ta yana jin wani farin ciki yana ratsa shi. Da sauri ya miƙe yana kallonta. Ita ko kanta a ƙasa har ta iso wajen. Da sallama ta iso cikin muryarta mai sanyi. Murmushi ya yi tare da amsa mata sallamar. A tare suka zauna, kowa murmushi ɗauke a fuskar shi. Kanta a ƙasa ta gaishe shi, idanuwan shi suna kanta, ya amsa yana faɗin ina fatan kina lafiya. Sajida ta ce lafiya lau, ya gajiyar hanya? Fawaz ya ce gajiya kam ai tunda na yi tozali da ke ta tafi. Murmushi ta yi tana faɗin bara na kawo maka ruwa, duk na ruɗe ban fito da shi ba saboda su Daɗi da suke falo duk sun sa ni jin kunya. Dariya yayi ya ce na hutar da ke, domin yadda kika fito ba zan so ko saƙon ɗaya ki sake yi ba ba a kusa da ni ba. Ƙara duƙar da kai ta yi tana murmushi. Fawaz ya ce ashe dai wannan kunyar ba ni kaɗai ake jin ma ita ba har da su Daɗi. Murmushi ta yi. Fawaz ya ce da alama wannan shine karonki na farko da kika fara fitowa hira, shi yasa suka sa maki ido. Kamar yadda yake a wajena, ni ma shine karona na farko da na fara zuwa gidan wata da sunan hira. Dariya ta yi tana rufe fuskarta ta ce ai kai da matarka a gida ɗaya kuke shi yasa. Fawaz ya ce ai na fi kowa farin ciki da kasancewar haka, domin na gamsu da cewar ni ɗaya ne a zuciyarki tunda ni ne farko wanda aka fara tsayawa da shi. Murmushi ta yi ta ɗago kanta tana faɗin ashe baka yarda ba sai yanzu. Fawaz ya ce sosai na yarda, ai macen da za ta maka ƙarya ma daban take, tun haɗuwata da ke na gama yarda da ke. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.